Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Jama'a, kun dai gani ga halin da nake ciki, ga gidan da nake. Kamar da kuka ga jiya na yi bidiyo, na nemi tuba akan abubuwan da nake yi waɗanda ba su da kyau. To, wanda yake so ya taimaka min da matsuguni sai ya mun magana.
Shin kun san wace ce Munirat Abdulsalam? A ranar 4 ga watan Afrilu na shekarar 2022, Munirat Abdulsalam ta furta fita daga addinin Musulunci ta koma addinin Budda. Shahararren mai kalaman batsa a shafukan sada zumunta, Munirat Abdulsalam ta bayyana cewar ta bar addinin Musulunci ta koma addinin Budda. Munirat ta ce ita Kirista ce, amma daga baya ta dawo addinin Musulunci. A yanzu kuma ta yanke shawarar komawa addinin Budda. Yanzu dai Munirat ta ce ita 'yar addinin Budda ce ba musulma ba. Sai dai kuma a kwanan nan an hango hotunan Munirat Abdulsalam suna yawo a shafukan sada zumunta, wanda hakan ya sa aka hango ta cikin wani yanayi na mawuyacin hali. Munirat Abdulsalam a baya dai tana cikin yanayi mai kyau, cikin jin daɗi. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suke iskanci son ransu a shafukan sada zumunta, musamman ma a shafin YouTube. Lokacin TikTok ma bai bayyana ba. Munirat Abdulsalam ta daɗe tana jan zaranta a YouTube. Ta samu kuɗi sosai, ta yi wadaƙa da kuɗi. Munirat Abdulsalam a lokacin tana jin kanta daidai da kowa, ba ta jin maganar kowa, tana faɗan duk kalaman da ta ga dama a shafukanta na Facebook da YouTube. Sai dai a kwanan nan da aka hango ta a cikin mawuyacin hali, gidan da take zama wani irin gida ne ko ta ina idan ka hanga gidan ba tsafta, ko shara babu a gidan, leda ce kawai take yawo a cikin gidan. Ƙofar ɗakin da take ciki ma a kare take, an jingine ta. A baya dai Munirat Abdulsalam tana cikin daula, wato gida mai kyau, mai rai da lafiya, a lokacin da take cin karanta babu babbaka. A hotunan da aka hango, an ga Munirat Abdulsalam tana zaune tana ƙoƙarin yin girkin abinci da za ta ci a gaban risho mai amfani da gawayi. Sai dai kuma a yanzu Munirat Abdulsalam ta fito tana neman yafiyar al'umma da kuma taimakon abin da za ta ci. Wannan ita ce ɗaya daga cikin rayuwa take samun bawa. Munirat Abdulsalam dai ta ci karanta ba babbaka a baya. Wannan karan kuma ta zo tana nadama abubuwan da ta aikata a baya. Wannan dai darasi ne ga sauran mata da sankalta, musamman ma mata 'yan arewacin Najeriya kuma musulmai waɗanda suke amfani da shafin TikTok a yanzu, suke ganin cewa komai ba komai bane ba. Me sauraro, shin wace shawara zaka bawa mata da suke ganin cewa a yanzu ba mai gaya musu gaskiya, za su ci gaba da yin abin da suke yi a shafukan sada zumunta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma jan hankali ga mata 'yan arewacin Najeriya da suke abubuwan da suka ga dama a shafukan sada zumunta na TikTok. Ƙasan comment section. Mun gode. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.